Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗar gora, kashi na 9. Zuwa lokacin kam ta gama galabaita, kukan ma har ta gaji da yinsa. Sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Daidai lokacin ya shigo ya tarar babu kowa a tsakar gidan saboda iskar yamma yana fara kaɗawa kowa ya ɗaki. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ɗaga labulen ɗakin tare da shigowa. Yana yin sallama a ciki-ciki kamar kowane lokaci. A ƙasan da ya same ta kwance ta ƙudundune jikinta, ya tabbatar masa lallai bata da lafiya kamar yadda ta faɗa. A hankali wani irin tausayin ta ya tsirga zuciyarsa, sai ya rasa me zai ce mata. Dama shigowa ya tambaye ta ko tana jin yunwa. Da sauri ya nufo inda take, ya sa hannu ya ɗauke ta kamar 'yar bebi. Buɗe kumburarrun idanunta ta yi a hankali ta kalle sa, shi ma ita yake kallo, musamman da ya ga tela mo da ita a jikinsa. Ga wani irin ajiyar zuciya da ya ji tana saukewa mai sauti. Saman katifar ta ya ƙarasa ya kwantar da ita, ya zauna yana kallon innocent face ɗinta. A hankali ya ce, "Me yake damunki? Ina yake maki ciwo?" Kasa magana ta yi, ya kai hannunsa ya taɓa fuskarta zuwa wuyanta. Yanda ta kuka ta gaji har ya saukar mata da zazzaɓi. Banda kanta da ke wani irin masifaffen ciwo. Lumshe idanunta ta da suke zafi, hawaye suka sake gangarowa. Yana ƙoƙarin tashi zai fita, mara ta wani irin murɗawa. Da ƙarfi ta rumtse idanunta tana sakin nishin azaba. Duk da yake ƙauye ne, kasancewar akwai wutar NEPA a garin, kuma babu ɗakin da babu haske a gidan, sai idan babu wuta. Juyi ce ta sake murgina a ƙasa. Ya sa shi kallonta zai yi magana, sai idanunsa da suka sauka kan bedsheet ɗinta mai haske da ta shimfiɗa kan katifarta. Stain ɗin da ya gani ya sanya ya fahimci damuwarta. Sai dai abin da ya ɗaure masa kai, kamar Aya a shekarunta ya ci a ce ta fara al'ada, ko kuwa dai wani matsalar ne daban. Wannan tunanin ya sa shi saurin tashi ya fita daga ɗakin. Ganin dare ya yi, babu halin ya ce zai ɗauke ta zuwa can cikin gari. Kai tsaye fita daga gidan, kemis ɗin wani abokinsa Aminu ya nufa. Da yake shi ma ya ɗan yi karatun, ya yi diploma a health technology. Sai da ya gama ya dawo garin kuma sai ya buɗe ɗan gurin a nan jikin gidansu. Da rana zai je aikinsa a nan primary health care, da dare kuma yana zama shagonsa. Yayin da shi kuma Ahmadu ya digiri a civil engineering. Yanzu haka yana aiki da wani kamfani na gine-gine. Kasancewar ba su da babban asibiti da ake kwantar da mara lafiya, sai dai mutum ya tafi can local government ɗinsu ta kai ko ya tafi cikin garin Kano. A nan cikin garin kuma sai dai irin primary health care kai wanda ake ce ma shaka tafi. A kemis ɗin nasa da ke cikin gidan su Ahmadu ne ya same sa. Yana shigowa ya sallama, Aminu ya amsa yana faɗin, "Ahmad, ashe ka shigo garin." Fuskarsa babu walwala ce, "Ya, na shigo kafin masjid." Sanda suka fara gaisawa sai kuma ya shiru ya rasa ta ina zai fara masa bayanin. A hankali ya sauke numfashi sannan yana gyara zamansa ya ce, "Dakta, please, ina da tambaya ne." Aminu ya ce, "Allah ya sa na sani." Ahmad yana kallon sa ya ce, "Daga shekara nawa mace take fara?" Sai kuma ya shiru yana tuhumar kansa. Me yasa zai masa irin wannan tambayar? Aminu da ke sauraron sa ya ce, "Just go on, go on friend. Kada ka ji nauyi ka tambaye ni, insha Allah in dai na sani zan amsa maka." Numfashi ya sake fesarwa yana jinjina tambayar a ransa ya ce, "Manta kawai." Aminu yana kallon sa ya ce, "Kamar ya na manta, me yake faruwa?" Ya kalle shi da idanunsa da suka ɗan yi laushi saboda taushin Aya da irin halin da ya ganta a ciki. Tausayin Aya da irin halin da ya ganta a ciki. Da sauri ya kalli Aminu kamar wanda aka tuna wani abu ya ce, "Wane magani ya kamata wanda take menses ta sha, please?" Aminu da ke kallon sa lokaci ɗaya ya ɗan murmushi ya ce, "Idan ba wai tana fama da MP ba ne ba, babu buƙatar sai ta sha magani kai tsaye ba tare da ta ga likita ba." Amma da tunanin halin da ya bar ta ya dawo masa fresh, ya girgiza kai. Da sauri ya ce, "No, tana yi, na ga hakan ma da idona. Please, wani magani ya kamata ta sha?" Kallon shi Aminu ya ɗan tsaya yana yi da mamaki saboda a iya saninsa da shi baya mu'amala da kowace irin mace a garin. ‘Yan mata da yawa suna kawo masa tallar kansu, amma bai kallon ‘yar kowa bare ya saurare ta. Shi yasa da yawa suke kamun kafa da Aminin a matsayin babban abokinsa. Shi kuma idan ya isar da saƙonsu su faɗa ne yake raba su da shi. Aminu ya girgiza kansa ya ce, "Wace yarinya ce, Ahmad?" Amadu da lokaci ɗaya ya rasa matsuwarsa sai ya tashi ya ce, "Dan Allah malam, ka bani maganin da ya dace na tafi, kada ka ɓata lokaci, ka haɗa min da na ciwon kai da zazzaɓi." Babu musu Aminu ya ɗauko masa Feldin sai paracetamol ya bashi. Ahmadu ya dinga kallon maganin a raine kafin ya ja siririn tsaki ya saurin ɗauko pad biyu da ya gani a sakale ya sa a leda. Bai jira bayanin da Aminu yake mashi ba, ya fita shagon da sauri. A hanya sai da ya sake tsayuwa gurin mai nama ya siya mata kaza full one sai fura da ya haɗa mata da shi, tunda ya ga alamar tana so.
Daga nan ya nufo gidan cikin waswasi yana tambayar kansa, shi kenan abin da za ta buƙata? Shi dai bai sani ba tun da shi ba mace ba ne, kuma bai taɓa magana da kowa ba. Kawai gaban kansa ya yi a son ya taimaka ma 'yar uwarsa. Idan ka ga yadda yake sauri ya kai gida, za ka rantse Aya na da wani irin muhimmanci ne a rayuwarsa. Yana shigowa bai bi ta kan komai da kowa ba, ya buɗe ɗakin nata ya shiga. Da ya bar ta haka ya zo ya same ta, sai juyi kawai take a ƙasa. Ta ma rasa me yake mata daɗi a duniyar. Kuka kuwa tun tana yi da hawaye har ta bawa kanta haƙuri. Sai dai tana jin ta cikin kaɗaici ne da kewa, wanda suka sa take jin kamar za ta mutu ne cikin rashin gata da kulawa. Yana shigowa ya ƙarasa inda take da ɗan gudunsa yana kiran sunanta a kiɗime. Aya. Buɗe idanu ta a wahale tana kallon sa. Ya ce sannu, har yanzu kina jin ciwon? Lumshe idanunta da suka koma wasu iri tai tana sauke ajiyar zuciya. Tsugunnawa ya tare da tallafo kanta yana kallon fuskarta da ya jajar gwanin ban tausayi. Ya fara jera mata sannu babu ƙaƙƙautawa. Bata iya amsa ko ɗaya daga sannunsa ba. Ta sake lumshe idanunta. Cikin wani irin kulawa ya ce, za ki wanka na sa miki ruwa? Gyaɗa masa kai tai a hankali saboda ciwon da yake mata. Gashi wani irin nauyi. A hankali ya mayar da ita saman katifar ya ce, "Okay, ki ci abinci sai ki sha magani kafin ruwan ya zafi ko?" Muryar ta baya fita sosai ta ce, "Ba na son komai." Yana kallon ta cike da tausayi ya ce, "To, a haka za ki yi ta zama? Kin ma ci abinci duka kuwa?" Gyaɗa masa kai ta ya ce, "Waye ya baki?" A hankali da muryar ciwo ta ce, "A gidanmu." Kallon ta ya dinga ya kasa cewa komai. Lokaci ɗaya ya ɗauko mata fura ya ajiye a gabanta ya ce, "Ki shanye wannan yanzu ga magani na. Kada na dawo na ga baki yi abin da na ce ba." Kasa kallonsa ta yi har ya fita ɗakin. Ya ɗan jima kafin ya sake dawowa zuwa lokacin. Ta daure ta sha furar kaɗan gudun kada ya mata faɗa. Ta balli maganin ta sha kowanne bibbiyu. Tana kwance tana riƙe ciki. Ya dawo ya tarar da ita idonta a lumshe sannan ta daina birgimar da take yi. Sai dai kuma har lokacin ba wai ta daina jin ciwon ba ne duka. Ya ɗan lafa mata ne yana tsaye bakin ƙofar ya ce, "Tashi ki je ga ruwan can a bayan gida." Da ƙyar ta iya dafawa ta tashi yana kallon ta ta fita daga ɗakin. Tana tafiya a hankali. Bedsheet ɗinta mai haske da ya ɓaci ya zuba wa idanu. Kafin ya taka a natse ya cire ya fita da shi. Kafin ta wanka ta fito har ya wanke tare da kayanta da suka ɓaci ya shanya mata saman igiya. Sanda ta fito ta tarar da shi tsaye yana gadinta, kunya duk sai ya cika ta. Ta dinga tahowa a hankali idanunta a ƙasa ta kasa kallon sa. Tana shiga ɗakin ta tsaya bakin ƙofa ta dinga bin ko'ina da kallo kamar mace yayin nata ya gyara mata. Har da turaren tsinke ma na wuta ya kunna mata. Ɗakin sai ƙamshi yake fiddawa mai daɗi. Nan jikinta ya sake yin sanyi ta rasa bakin magana. A bayanta ya tsaya sanda ya biyo ta ganin ba ta ƙarasa shiga ba. Shi ma kuma ya tsaya tare da cewa ya jikin? Da yar siririyar muryarta da ya dashe ba tare da ta juya ba ta ce alhamdulillah. Ya ce Allah ya ƙara lafiya. Ganin ta dawo hayyacinta kuma da alamun tana buƙatar privacy saboda ta shirya. Ya sa ya juya ya bata guri. Yana fitowa baban shi da yake tsaye can nesa da ɗakin cikin ɗan duhuwa duk yana kallon abin da ya faru. Ya ƙwalo mashi kira. Ahmadu! Sanda gabansa ya faɗi kafin ya daure ya ce na'am baba. Baban ya ce zo nan. Babu musu ya nufi inda yake a ƙasa ya tsuguna ya ce baba ina yini? Baba Wada da ke kallonsa cike da tuhuma ya ce lafiya. Me kake a ɗakin ‘yar uwarka? Baka san hakan bai dace ba ne? Kana namiji saurayi ka shiga gurin mace ku keɓe ku biyu? Ka san waye na ukun ku kuwa? Jikinsa ne ya sanyi murya na rawa ce baba. Wallahi ba abin da kake zato ba ne. Kawai na taimaka mata ne na ga bata da lafiya tun ɗazu. Shi ne Baba Wada yana kallon sa ya ce duk da haka idan ni na yarda da kai ai ka san ba lallai saura su yarda ba ko? Ya da kansa jikinsa a sanye ya ce haka ne baba. Ka yi haƙuri insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Amma ni yanda na ɗauki Aya sai kuma ya shiru. Baban sai kallon sa yake ganin ya kasa ƙarasawa. Ba tare da ya ce masa komai ba ya ce tashi ka je. Allah ya maka albarka. A hankali ya ce amin sai da safe. Baban ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Jikinsa a sanye ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Sai da ya ji alamun ya rufe ƙofarsa sannan shi ma ya bar gurin yana wani negative tunani a ransa game da alaƙar da ke tsakanin 'ya'yan nasa guda biyu. Da asuba ko da Aya ta tashi da wani irin mugun yunwa ta farka. Duk da ba sallah za ta yi ba saboda sabon da ta yi da tashin da kuma yunwa. Sannan ga makarantar asuba take zuwa. Wannan dalilin suka sanya dole ta tashi. Butar ta ta ɗauka ta fita zuwa ban ɗaki ta yi fitsari. Sannan ta gyara jikinta ta wanke bakinta tare da ɗauro alwala. Tana dawowa ɗakin ta fara duba inda ya ajiye mata naman jiya da bata ci ba. Ta ɗauko tare da sauran furarta ta koma ta zauna bakin katifarta. Sannan ta ci ta ƙoshi ta kora da ragowar furar sannan ta gyara fuskarta. Tana gamawa ta canza kayanta ta ɗauko alƙur'aninta ta fita zuwa makaranta.
A hanya tana tafiya suka game da shi yana dawowa daga masjid. Sai ya ɗan tsaya har ta ƙaraso inda yake. Jallabiya ne a jikinsa fari mai hodi. Kasa tsayuwa ta yi saboda kunyarsa, tana zuwa za ta wuce. Ya ce, "Aya." Cak ta tsaya tana zazzare idanuwa. Ya ɗan ajiyar zuciya sannan ya ce, "A jikinki?" Kanta a ƙasa tana daɗa riƙe Alƙur'ani da ke hannunta. Ta ce, "Na ji sauƙi." Ya gyaɗa kansa a hankali yana sake kallon ta ya ce, "Haka ake so, ina za ki je yanzu?" Tana daɗa saukar da kanta ƙasa ta ce, "Makaranta zan je." Ya ce, "Okay, Allah ya bada sa'a." Ta amsa tana ɗago manyan idanunta. Aljihunsa ya sa hannu ya zaro 200 tare da miƙa mata ya ce, "Idan kin dawo sai ki nemi abin da za ki ci." Sauran girgiza masa kai ta fara, ya ɗaure fuskarsa ya ce, "Take, my friend." Sake girgiza masa kai ta, idanunta suna cikowa da ƙwalla, ta ce, "A'a, ka bar shi. Ummi za ta yi min faɗa." Wani kallo ya tsaya yana jifanta da shi ya ce, "Ummi?" Ta gyaɗa masa kai da sauri tana yin gaba. Yana kallon sanda take share hawayen da suke idanta, sai duk jikinsa kuma ya sanyi. Da ƙyar ya juya ya tafi bayan ya daina hango ta. Wuraren ƙarfe 9 ta dawo daga makarantar. Ko ajiye Alƙur'anin ta bata tsaya yi ba. Ta nufi ɗakin Iya. Sanin jiya basu gaisa ba tunda ta zo, ta shige ɗaki take ta faman ciwo, kuma yin hakan zai iya zama fitina. A bakin ƙofar ɗakin ta ga takalma da yawa, sai da ta yi ɗan jam a gurin. Kafin ta yi sallama da ‘yar siririyar muryarta. Su Baba Wada da suke ciki suna magana da Iya. Ana tsayar da ranar auren su suka amsa mata. A hankali ta shiga ta tsugunna nan bakin ƙofar daga ciki. Ta ce, "Ina kwana, Iya?" Iya da ke sake yin mutsi-mutsi da idanuwa ta ce, "Ai, dama kin zo gidan ne?" A hankali Aya ta gyaɗa kanta ta ce, "I, tun jiya na zo, ban da lafiya ne, shi ya sanya ban zo na gaishe ki ba." Iya ta gyaɗa kanta ta taɓe baki ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta mayar da hankalinta kan Baba Wada da ya shiru daga maganar da yake. Aya da ke ta tsugunne a gurin bata tashi ba sai da ta gaishe shi tare da sauran baffannin nata sannan ta fita. Kafin Iya da yau bata tambayi wace ce ba ta fara mata faɗa. A hankali take tafiya kamar mara wadataccen kuzari. Haka nan take jin gabanta na faɗuwa sai da ta kai ɗakinta ta buɗe ƙofar. Tana saka ƙafar ta ciki ta ji ta taka abu. Da sauri ta ɗaga farar ƙafarta tare da kai dubanta gurin. ₦200 ta gani a ƙasa, ta san ba aikin kowa ba ne ba face yayanta Amadu. Tana sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa shiga tare da sunkuyawa. Ta ɗauka ta nufi katifarta. Sai da ta fara ajiye Alƙur'anin sannan ta cire hijab ɗin ta naɗe sa. A hankali ta samu saman katifar ta ɗan kwanta kaɗan tana tunanin rayuwarta a gidan da kuma ganin da ta yi wa baffanninta a ɗakin Iya. Da alama wani muhimmin abin suke tattaunawa. A haka tana ta tunani bacci ya gaba da ita. Ranar har dare bata iya sake fita ba, tana cikin ɗakin. Abinci ma ta kasa fita ta nema, sai ragowar naman da ta bari ta ci ta sha ruwa. Da yake ba ta sallah, haka ta wuni a kwance babu aikin fari bare na baƙi. Da dare lokacin gidan yayi shiru, alamun kowa na ɗakinsa. Yaran gidan kuma duk sun tafi gidan da suke kwana. A hankali ta tashi za ta fito ɗauke da buta a hannunta za ta ban ɗaki. Ahmadu da ya shigo babu jimawa cikin sauri ya nufo ƙofar ta. Yana waigen tsakar gidan to make sure babu wanda ya gansa saboda yana son ya je ya duba ta. Suka kusan cin karo da juna a bakin ƙofar. Da sauri ta baya tana kallon sa da manyan idanunta, yanda yake sauri abin ya so bata tsoro. Ƙarasa shigowa yana kallon ta tare da sakin siririyar ajiyar zuciya. Ya ce, "Ya jikin?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ta amsa da amin. Bai tsaya bin ta kanta ba, ya ajiye mata ledojin hannunsa biyu, ya juya zai fita. Cikin ‘yar siririyar muryarta ta ce, "Na gode ya Amadu. Allah ya saka da alkhairi ya biya ka." Bai saurare ta ba ya ficewarsa daga ɗakin. Ya ɗan saki sassanyen murmushi. Ledojin da ta yi ta kallo kafin ta ɗauke ta canza musu guri. Sannan ta fita ta yi abin da yake gabanta. Sannan ta gyara kanta ta canza fat ta dawo ɗakin tare da kulle ƙofarta. Ruwan tea ne mai zafi a ƙulle a leda, sai madara Peak da Milo na sachet ɗaɗɗaya, sai kuma Indomie da aka dafa da fry ƙwai a ɗayan ledar. Har ranta ma ta ji wani sanyi domin dama tana jin yunwa. Kuma a gidansu bata saba da zama da yunwa ba. Gyara zamanta ta yi sanda ta juye ruwan tea ɗin a cikin kwaf. Ta kaɗa shayin ta sannan ta ci ta ƙoshi tare da hamdala ga Allah. Bayan ta gama ne ta ɗan jingina da bango tana addu'o'inta har abincin ya faɗa mata. Sannan ta kashe hasken ɗakin ta kwanciyarta. Washe gari ma tun da asuba ta fita makaranta. Sannan ta dawo kuma da yake akwai kuɗin jiya a hannunta. A hanyar dawowa ta siyo abin da za ta ci sannan ta nufo gidan. Kasancewar Sunday kuma ranar za ta koma gida da daddare. Shi yasa tana gama cin abincin ta kwanta. Na wani irin bacci ya ɗauke ta sai can yamma ta tashi. Ta haɗa 'yan kayanta, komai nata da take amfani da shi a nan gidan. Idan ta zo kuma ta killace shi guri ɗaya.
Da ta gama ta zauna tana duba littattafanta tana bita. Har after isha'i ta kai a gidan kafin ta ɗauki jakarta na kaya ta fito ta kulle ƙofar ɗakin. Ɗakin iya ta je ta mata sallama duk da bata kula ta ba, sannan ta tashi ta fito gidan. Tana tafiya a hanya suka haɗu da Ahmad da ke tahowa gida shi ma. Ya ɗan slow yana kallon ta kamar ba zai ce mata komai ba. Sai kuma ya ce, "Ina za ki je da daddare?" Tsayuwa ta yi ma tana wasa da hannun jakarta. Ta ce, "Gida zan tafi." Ya ce, "Okay, ki gaida anti da Iyami." Ta gyaɗa masa kai a hankali ta ce za su ji. Sannan ta wuce sa. Shi kuma ya bi ta da kallo har ta nisa, ko me ya tuna? Ya fasa tafiya gidan ya biyo bayanta kamar wanda aka baiwa aikin gadonta. Tana jin alamun ana binta a baya amma sai ta ƙi juyawa saboda gabanta da ke ta faɗuwa. Gashi babu mutane sosai sai tsilli-tsilli. A hanyar da suka haɗa wuta ce suna shan ɗumi. Sanda suka kai har ƙofar gidan ta yi sauri ta shige, ko waiwayawa ma bata yi ba. Sai sannan ya juya shi ma ya nufi hanyar gida. Ko da ta shige a tsakar gida ta yi sallama, Iyami da ke zaune falo ita kaɗai ta amsa mata da wa alaikumus salamu shalele, sannu da zuwa. Takalminta ta fara kwaɓewa a bakin ƙofa sannan ta shiga ciki. Ganin sai Iyami kawai ta dinga ware idanunta daga ta inda za ta hango umminta. Da ƙyar ta iya daurewa ta zauna a jikin Iyamin tana sauke ajiyar zuciya cikin wani irin yanayin jiki. Kafin Iyami ce magana ta ce, "Iyami, ina yini?" Iyami da ke shafa kanta cike da kewar ta ce, "Lafiya lau shalele na, kin baro su lafiya?" Aya ta gyaɗa mata kai tare da cewa, "Lafiya lau. Iyami, ina ummi na?" Iyami da ke kallonta tana mata marmashi ta ce, "Ta shiga maƙwabta yanzu babu jimawa." Gyaɗa kanta ta yi sannan ta tashi ta ɗauki jakarta ta nufi cikin ɗakin ta ajiye komai a mahallin da ta saba ajiyewa. Bata jima a ciki ba ta fito ta dawo kusa da Iyami ta kwantar da kanta a saman cinyarta tana kallon ta, idanunta sun yi kalar kuka. Ta ce, "Iyami, kin san me?" Iyami ta ce, Ina zan sani shalele, sai idan kin faɗa min." A hankali Aya ta ce, "Da tuni sai dai a zo a ce maku na mutu." Zaro idanuwa Iyami ta cikin tsoro ta ce, "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki a can ɗin shalele?" Hawayen shagwaɓa ne suka fara sakowa daga gefen idonta. A hankali ta ce, "Ai da ma sai da na ce da Ummi ta ƙyale ni, ba ni da lafiya. Amma ta ce dole sai na tafi. Tunda muka kai gidan nake ta ciwon ciki har dare. Yaya Ahmadu ya shigo ya tarar da ni a kwance. Shi ne ya je ya siyo min magani da abinci. Allah Iyami, sauran kaɗan na mutu." Ta yi maganar tana ƙarasa fashewa da kuka. Iyami cikin kiɗima, jimami da tausayinta ta ce, "Aisha, amma abu dai bai yi daɗi ba. Ni Maryama ce man ban san dalilin da yasa take wasu abubuwan ba sam. Yanzu da wani abu ya same ki kuma sai ta fi kowa ta da hankali." Yi shiru shalilan Iyami. Kin ji, Allah ya yaye miki, baki lafiya. Tana magana tana share wa Aya hawaye. Ita kuma sai ta ci gaba da bata labarin abubuwan da suka faru. Suna cikin firar ne Ummi ta shigo. Aya ta kalle ta, fuskar ta ta raurau. Ita kuma ganinta sai ya sanyaya mata rai. Dama saboda ganin shiru-shiru bata dawo ba ne yasa ta kasa haƙuri ta fita daga gidan. Kafin sanda za ta dawo ta san za ta shigo ta same ta. Tana mata sanyin murmushi mai ɗauke da ƙaunarta gare ta ta ce, "Kin dawo ashe?" Aya ta gyaɗa mata kai a hankali ta ce, "Ina yini?" Ummi ta ce, "Lafiya lau, ya mutanen gidan naku?" Ta ce, "Suna nan lafiya." Ummi ta ce, "Masha Allah."